Karamakallahu, nakan ga wasu mata sukan yi kumfan baki a wajen neman abin da yake na ihsani a wajen mazansu fiye da abin da yake na wajibai, har takan kai ga su tafi gidansu ko ku ga waliyansu a shigo ana ta rigima a kai. Wannan ɗin daidai ne?
Ai shi ihsani ana neman sa ne da dabara. Ki iya kwalliya, ki iya girki, ki iya rangwada da gwarangwaso da tajawidi a muryarki. Yanzu wata ta iya tajawidi a karatun Qur'ani, amma a magana da mijinta ba tajawidi, ba hai'a, ba gunna, ba kalkala sugura da kubura da akbaru. Tana wa mijinta magana gatse, amma za ta karanta Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir raji. Ta iya tajawidi a nan, yayi kyau, amma zaki magana da mijinki, ka kawo kuɗin abinci. Kin ga nan ba tajawidi gaskiya. Ya kamata yadda Allah ya koya miki tajawidi, ki tafi wajen gogaggun mata, su kuma su koya miki tajawidi a magana. Namiji shi fa namiji duk na mace ne gaba ɗaya. Duk abin da ya samu na mace ne, kawai sai an baki iya sarrafa shi ba, ko kin samu kangararre mai taurin kai. Amma namiji ai mata suke sarrafa shi, ba mai saukin sarrafa irin namiji. Amma sai kin gane shi. In kika gane shi, shi abin da yake so baya so ka nuna wani abu kake so nasa. In kika nuna wa miji shi kike so, shi kike so, to wallahi komai nasa kin mallaka. Yanzu akwai wata da wani zai zo zai aure ta, sai ya ce mata ba ni da gida fa, haya za mu kama. Ta ce amma bai kamata ka faɗa ka ba, a in dai na samu gida a cikin zuciyarka, in ma a masai za ka saka ni, saka ni in zauna. Haba, sai ya zabura malam ya sai fili aka kama gini. Kalma ɗaya ta gyara shi. Amma ki ce ni yaushe zan zauna, haba a'a bashi. Ta ce in dai na samu gida a cikin zuciyarka na zauna, to ko a cikin masai tsakanin zan zauna, ni kai nake so. Wallahi sai zuciya ya zabura ya fara tara kuɗi, sai gashi ya sai fili an fara gini. Amma mace ta zo tana maka rashin kunya, tana maka gatsara, tana maka fitsara, ko me ka samu ma sai ka dinga jin haushinta kawai.